Communication ɗin nan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Muna ganewa? Now, hanyoyin sadarwa yana nufin duk wani abin da mutum zai yi amfani da shi domin ya sauƙaƙa masa isar da saƙo zuwa ga ɗan uwansa ta hanyar magana ko tattaunawa ko wani misali, ko wani misali haka. Misali, ina magana kamar waya, kwamfuta, jarida, TV, rediyo. Sannan akwai kuma wata hanya daban. Misali, mutum ya iya kamar ya iya shela ta kamar shela hakan nan, ko kuma yanzu a wayan hannu da muke Instagram. I will break it out insha Allah. Now, cikin wayannan hanyoyin sadarwan, kafin mu san cewa me yasa ya ɓata al'umma, ina so mu gane cewa ba wai haka kawai wayan nan, because akwai yara da yawa a cikin ma nan gurin wanda su ba su san ma me ake nufi da hanyoyin sadarwan ba. Mun gane wannan? Shi yasa na koma ba ki gane ba wai hanyar sadarwan an yi shi don ya ɓata al'umma ba ne. A'a, yana da fa'ida. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In an ce mu ƙirga ni'imomin Allah, wallahi ba za mu iya kirgawa ba, ba za mu taba iya kirgawa ba. Muna ganewa? To, sannan abu na farko, muna da traditional aspect, hanyoyi na tradition, watan wanda ba yanzu na zamani ba. A.